Ka tambayi duk wanda ya je Turai, zai ji tausayinsu akan rashin gane menene abinci mai kyau. Babu abincin da ya fi zama ya fi yawa a wurin Turawa a duniya sama da pork da wine. Babu abin da ya fi yawa, duk wanda yake Turai zai gaya maka wannan, ba abin da ya fi yawa sama da giya da alade. Ba wani nama da ya fi cin kasuwa kamar can, kamar alade. Yanzu don Allah, ai akwai abubuwa masu daɗi da aka haramta, sai ga kana ɗan marmarin su, amma ka haƙura saboda an ce haram ne, wa nahan nafsa anil hawa. Alade yana ciki? Ka taɓa jin marmarin namansa? Ka taɓa ganin sa ka ji ya baka sha'awa? To su kuma namansa shi ya fi komi yawa a wurinsu. Yanzu Allah, waɗannan sun gane daɗi? Amma sai Allah ya hana su jin daɗin rago, kuma sai Allah ya cusa musu jin daɗin alade. Kuna aunawa wa yadda abun yake? Sannan kai yanzu an ce kana jin marmarin ka sha wani abu, abin da za ka tuna shine ka sha abu kaza ka sha, shi kuma abin da ya fi jin marmari shine ya sha giya. A wurin Bature ba kar ka ɗauka giyar cikin kwalba ita ce. A wurin Bature akwai giya a cikin kwalba, akwai giya a cikin kofi, akwai giya a cikin miya, akwai giya a cikin kunu, akwai giya a cikin har shinkafa, har abinci in za a dafa wallahi sai sun sa giya, saboda giya a wurinsu ita ce take iya sa abinci wai ya daɗe ba zai lalace ba. Don haka inda za ka je Turai ka zama ba ƙauye ba, za ka zama wayayye ba, duk abin da ka samu a restaurant za ka ci, to duk miyar da za ka ɗiba miyar giya ce. Yanzu don Allah, waɗannan sun gane daɗi? Yanzu a yi miya kuma a zuba giya a ciki. Sannan kai yanzu a matsayinka na mumini za ka ce abin da yake da daɗi shine ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka auri mai kyau. Su kuma Turawa ba su san wannan yana daga cikin daɗi ba, shi yasa sai aka haramta musu jin daɗin aure. Kuna sane da cewa yanzu a Turai aure ba fa a cikin kashi 100 ba, a cikin kashi 1000, to in dan za ka samu mutum 1000, to in kana neman masu aure mutum huɗu kaɗai za ka samu a cikin kowane 1000 ba, ba a cikin 100 ba. Don haka 0.4% ne aure a Turai. Sannan duk yaron da ka gani, sawa'un baligi ne ko matashi ne ko yanzu aka haife shi, to a cikin yara 100, yara 45 shegu ne. Dukkansu ba a yi aure ba aka haife su. Yanzu don Allah, waɗannan sun gane daɗin duniya? Suna dai da kuɗin duniya, suna da kuma gine-ginen duniya, suna da science and technology na duniya, amma wallahi ba su gane rayuwa mai kyau ba. Sai suna yin rayuwa cikin ƙazanta. Yanzu kai idan akwai kare a garinku, menene amfaninsa? Ha? Amma su kuma sai aka cusa musu bautar kare, ta yadda za su kyautata wa kare. 'Yan gudun hijira za su iya zuwa a ruwa, suna fadawa a ruwa suna mutuwa, ba a je an cece su ba. Amma idan aka ga kare, za ka ga ana kyautata wa kare ta yadda za ka ga a kan idonka mutum ko mace suna kiss da kare. Karen ya cire bakinsa yana lasan harshen karen, kuma karen yana ci, shi ma suna ci tare, kuma karen suna kwana a gado ɗaya, kuma karen ya masa fasfo in zai yi tafiya, shi ma da sunan karen da komi, a yi tsanin a buga masa stamp ya yi tafiya da shi. Sannan in ya zo mutuwa ya masa wasiya. Yanzu Allah, waɗannan sun gane daɗi? Ba su gane daɗi ba wallahi. To kai da ka fahimci wannan abun, shine alkawarin da Allah ya maka, lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Kuma kun san abin da yafi munin shine Allah ya haramta musu jin daɗi, kuma ya haramta musu gane daɗi daɗi ne. Ka san yafi wahala wannan. Sai ya cusa musu, zayyana lahumu shaytanu a'malahum, sai ya bar su da shaytan ya rinka gaya musu meye daɗi.
Shi kuma Allah sai ya gaya maka menene daɗi da kansa. Kana tsammani za a kwatanta tsakanin wanda shedan ne malaminsa da wanda Ubangiji ne ke koya masa? Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Na fata ana fahimta. Shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khair. Abinda za a ba su a lahira ma yafi wannan. Wannan duk abinda ka gani an bayar a nan duniya taɓa kalashi ne. Wala ni'ma darul muttaqin, Allah ce ma dalla da gidan zama na masu takawa. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, waɗanda mala'iku za su ɗauki ransu suna matsayin tsarkaka. Tsarkin da ake nufi shine tsarkin zuciya, aƙidarsu mai kyau ce, tsarkin harshe, maganarsu mai kyau ce, tsarkin aiki, ayyukansu masu kyau ne. A wannan halin aka same su. Duk wanda mala'iku suka same shi a cikin wannan tsarki ya tsarkaka. Allah ka tsarkakar da mu.